Da na ce menene fa'idojin shi yawan ambaton Allah nan da ake magana, ta yadda idan muna yin su ko muka jero su kaɗan, wataƙila za a ji a lalle ashe mutum yana samun wasu abubuwa ko da bai gane ba. Duk da wannan zai zama kamar maimai saboda mun ɗan taɓa yin karanta shi a cikin abun nan, amma dai saboda fa'idarsa, manyan malamai kamar Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala har littafi yayi ma ya ce mi'atu fa'id fawaid min fawaid dhikri, fa'idoji har guda 100 daga cikin fa'idojin ambaton Allah tabaraka wa ta'ala. In dai mutum yana ambaton Allah, to zai fa'idantu da wajen fa'idoji guda 100. Amma kasancewar lokaci, a gurguje fi ujala za mu ɗan jero kaɗan daga ciki, saboda jiya mun yi wannan magana na nuna lalle yana da kyau mutum ya riƙa ambaton Allah nan, to yana da kyau mutum ya ji fa'idoji. Bayan haka nan, kafin nan mun karanta cikin wato Tuhfatul Zakirin, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya nuna mana mahimmancin yawan ambaton Allah da waɗannan addu'o'i da kuma yawan ambaton Allah, na cewa ya ce wato yawan addu'a, kamar yadda muka ce addu'a ita kanta ginshiki ne, addu'a saiful mu'min ne, wannan ita abun nan ne, wato kaman makamin mumini ne ko silahul mu'min, makami ne na mumini. Sannan kuma aka ce ita garkuwa ce. Saboda haka nan sai ya ce ai addu'a ita ginshikin addini ne, sannan makami ne, sannan kuma hasken sama da ƙasa ne. Ya ce ba na gaya muku wani abu ba wanda inda za ku yi ta yin shi, wato Allah tabaraka wa ta'ala zai taimake ku akan abokan gabanku, sannan kuma bayan haka nan zai riƙa azurta ku ta inda ba ku sani ba, a kwararo muku arziki? Shine ku yawaita ambaton Allah dare da rana. Idan mutum yana yawan addu'a, yana roƙon Allah tabaraka wa ta'ala, Allah zai ta bashi mafitoci ta inda yake zato da inda bai tsammani. To shine nan malamin ya kawo, ya ce gashi nan yanzu zai wa ha ana asrudu laka ai ba'd thamarati dhikri al-mukhtasara, gashi nan yanzu zan kawo maka wasu daga cikin fa'idoji na ambaton Allah a dunkule. Wanda na ɗaya daga ciki ya ce annallaha yadhkuru man yadhkuruhu. Idan dai mutum yana yawan ambaton Allah, to shi ma Allah zai ambace shi. Fadhkuruni azkurkum, ku ambace ni, ni kuma sai in tuna da ku. Dan haka ko ba komi a ce yau Allah yana ambaton ka, to an san ko za ka samu komi, domin zai yabe ka ne cikin bayinsa na kusa da shi, na haka za a samu daraja mai girma. Na biyu, yaj'aluka fi ma'iyatillah. Yawan ambaton Allah nan zai sanya mutum ya zama yana cikin wanda Allah ke taimako. To in Allah ya taimake ka, ai magana ta ƙare. Bil auni wan nasri wat tasdidi wat tawfiq, zai taimake ka, zai baka nasara ga abin da kasa, sannan ya saita ka kuma ya datar da kai akan daidai. Kaga in mutum ya samu wannan, ya samu babban ginshiki. Abu na uku, alfawzu bi mahabbatillahi jalla wa ala. Mutum zai rabauta in yana yawan ambaton Allah, to zai rabauta daga cikin wanda Allah ke son su. Idan Allah ya soka, to ko ai kaga zai taimaka komi, zai maka abun nan. Idan ka zo kusa da shi kana ambaton shi, to zai soka. Idan ya soka kuma, in ka roƙe shi zaka samu, in ka nemi kariya zai baka. Abu na huɗu, Allahu yubahi ay bika ay al mala'ika. Allah tabaraka wa ta'ala yana alfahari da wanda yake yawan ambaton shi, sai ya riƙa nuna mala'iku wannan bawa nawa na kirki ne, ko wannan baiwa tawa ta kirki ce, don haka ina son ta kuma ina alfahari da ita. Ya fito ko? Na biyar, alfawzu bi ridwanillahi jalla wa ala. Mutum zai rabauta da samun yarda Allah tabaraka wa ta'ala mai girma da ɗaukaka. Idan Allah ya yarda da kai, zaka ga abubuwan ban mamaki. Abu na shida, salatullahi wa mala'ikatuhu ala ahli dhikri. Allah tabaraka wa ta'ala, in an ce salatin Allah, to Allah yana ambaton mutum kenan cikin mala'ul a'la, wato arrafiqul a'la, jama'a waɗanda suke ko halittu na can sama kololuwa. Nan mala'iku su kuma za su riƙa mutum addu'a, suna neman masa samun matsayi wurin Allah tabaraka wa ta'ala ta dalilin yawan ambaton Allah, ta dalilin addu'o'i da askar da ake yi. Don du'a'in nan kala-kala ne, akwai du'a'ul ibada, akwai du'a'ul mas'ala, wanda mutum zai jinjina ma Allah, ya ambaci sunan Allah. Abu na bakwai, sababun lil falahi fi dunya wal akhirah. Yakan zama sababin mutum ya rabauta wato a duniya da lahira. Idan mutum yana duniya da lahira, sai a baka rabauta, ka samu abin da kake so, a kare ka da duk abin da ke baka tsoro. Muna fata Allah ya taimake mu. Na takwas, hirzun ne mina shaitan. Mutum yakan samu kariya, kamar yadda ɗazu mun yi maganar nan. In mutum yana yawan ambaton Allah, to zai samu kariya daga shaiɗan, shaiɗan ba zai riƙa samun nasara akan shi ba. Sannan na tara, ya tsurudu shaitan. Yawan ambaton Allah yana korar da shaiɗan ma daga cikin gidajen mutane. Idan mutum yana yawan ambaton Allah, Ya karanta Ayatul Kursi, ya karanta wani ɓangare na Alqur'ani, ya riƙa wannan yayi kariya. Ga Falaki da Nasi duk da aka nuna mana, yana korar shedan. Abu na 10, annahu yahillu uqad shaytan, yana kwance kullin da shedan yayi. An ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi bayani, idan mutum ya zo kwantawa bacci, shedan yakan yi masa kulli, yakan mai kulli har guda uku. To idan mutum ya tashi kawai yana ambaton Allah, kulli na farko zai kwance. Idan yayi alwala, kulli na biyu sai ya kwance. In yayi sallah, shikenan duk kullin sun kwance. In kawai ba haka ba, mutum sai ya wuni baya jin daɗi. Abu na 11, annahu yuzilul hamma wal ghamma. Yawan ambaton Allah yana maganin damuwa da baƙin ciki. Yanzu da baƙin cikin nan ya damu mutane, wani ma har baƙin cikin ya kai ga in ka gamu da shi bai ma iya gaya ma halin da ke ciki, saboda yana cikin baƙin ciki da cikin damuwa. Amma da zaka tambaye shi kuma so nawa yake ambaton Allah, zai ce maka ai ma lokacin ambaton ma ya wuce. Saboda haka kaga ba wani abu da yake sha na magani. Ta nan bai samu magani ba, ta can ɗin ma bai samu magani ba. Na 12, annahu bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Da yawan ambaton Allah ne zukata ke natsuwa, sai ya zama an samu natsuwa. Duk mutumin da yake yawan ambaton Allah yana addu'a, da izinin Allah zai samu natsuwa. Sai dai kawai ba abu ba ne wanda daga ka fara yanzu, wataƙila kai baka yi la'akari da ko ka tsare sharuɗan ba ko baka tsare su ba, sai kuma ka riƙa jin cewa ai ba a yi ma ba. Ka yi ka gani, za ka sha mamaki. Ya fito ko? Sannan bayan haka na aka ce na 13 shine azzikru hayatul qulub wal abdan. Ambaton Allah, yawan ambaton Allah rayuwan zukata ne da jiki. Idan kana yawan ambaton Allah tabaraka wa ta'ala, Allah zai raya ma zuciyarka ta zama rayayya. Kaga daga nan shikenan komai sai kai. Wal abdan, haka nan jiki ma zai gyaru ya zama lafiya lau. A cire ma mutum yawan rashin lafiya, a kare shi daga abubuwa da yawa. 14, bizikri tughfaru dhunub. Da yawan ambaton Allah ana gafarta mutum zunubai. In kana yawan ambaton Allah tabaraka wa ta'ala, sai a dinga gafarta ma zunubanka. Allah ka gafarta mana. To kuma da an samu gafaran nan, to zaka ga abubuwa na tafiya daidai. Domin da tsanani yayi tsanani lokacin Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, komi babu, ba abinci, ba ruwa, ba haihuwa, ba komi duka gaba ɗaya. Yanzu din ma ai ba ruwan ma yanzu. Gashi na abubuwa duk gari abubuwa sun bushe, ga komi ana amfani ya fara tashi kuma ba ruwa. Masifa ta yi yawa ga ta nan. To ai Annabi Nuhu da ya zo kawai abin da ya ce masu, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Dan haka in dai ana son abu ya koma daidai, wallahi duk hanyoyin da ake cewa za a bin nan, in dai ba koma ma Allah akai ba, to har yanzu akwai matsala. Ba inda za a bi a samu sauƙi yanzu abubuwa su tafi daidai face a koma wurin Allah tabaraka wa ta'ala. Dan dai ni a fahimta ta, abin da ake yi din yanzu bai fasa su masu madafan mulkin sun girgiza wai sun ji wani abu ba, amma ban sani ba ko nan gaba, amma dai bai nuna cewa abin ma yana masu tasiri ba. A yi kawai za a yi a bari, tunda dai su sun sa abin nan ba, suna ganin za ku ne za ku gaji. Tunda yanzu an kulle kasuwa, an kulle wajen nema, an kulle wajen samu. Wanda dama yake kuka garin tuwo bai da shi, to yanzu an kulle inda ma zai je din, ko da wata sana'a yayi ko kuma ya nema wurin wasu su taimake shi, to yanzu an rufe gaba ɗaya, an zauna. In aka zauna gida aka yi kwana 10 ba ci, kana ganin kowa ba zai fito ba? Wani ko kashe shin za a yi ya gwammace ya fito ma ya ki koma gidan. Saboda haka kaga ashe abin ba abin nan ba ne. Saboda haka ni shawara ta, mu koma ma Allah tabaraka wa ta'ala. Kamar yadda ake cewa ɗin nan za a yi addu'o'i ko za a yi, to a koma zuwa wurin Allah. Kowa ya duba ya kalli kanshi, ya sasanta tsakanin shi da Allah tabaraka wa ta'ala, a yi tuba, tuba ta gaskiya, sai Allah ya ba da mafita. Kuma Allah ba a gaya mai ta ina zai ba da mafita, shi ya san inda zai ba da mafita. Amma dai abin da muka sani shine zalunci fa bai dorewa. Saboda haka idan ko mutum ya ce zalunci zai dore, to yayi ma Allah mummunan zato. Duk yadda abu ya kai ya kai, insha Allah tabaraka wa ta'ala, wata rana kamar yadda aka san da babu matsalolin nan, da izinin Allah tabaraka wa ta'ala, in dai aka bi abin da shari'a ta ce a bi, to wata rana sai sun zama labari da izinin Allah. Muna fata Allah ya ba mu mafita. Bayan haka na aka ce yawan ambaton Allah, wato ahlu dhikri humus sabiqun, masu yawan ambaton Allah su ne waɗanda suke za su tsere kullum an zo wajen rabon lada ko wani abu. To masu yawan ambaton Allah sun fi kowa, domin yawan ambaton Allah zai sa ma'aunin mutum ya cika, ya cika. Subhanallahi walhamdulillahi tamla'ul mizan. Subhanallah, alhamdulillah suna cika ma'auni. Aw tamla'u ma bainas sama'i wal ard, ko.
Ko suna cika ma abin da yake tsakanin sama.